Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Hello, Alhaji Salisu.
Na'am Hajiya Rahama. Lafiya?
Alhaji Salisu, kuna tare da Alhaji ne?
Alhaji Sirajo? A'a.
Lallai kan to Alhaji Salisu babu lafiya. Maza maza ka zo gidan nan yanzu. Dan Allah i sauri ka zo, babu lafiya.
To, ga nan zuwa, ga nan zuwa Hajiya. Zuwa.
Alhaji, lafiya? Kai da wa kake magana cikin
Hajiya Rahama ce. Wallahi akwai matsala, wai Alhaji Sirajo ne tun da ya fita bai dawo ba. Bari in je gidan nan inda wani abu kuma mai kyaji, inda wani abu kyaji wayata. Ai dole dole. Hajiya, ina Alhaji, me ke faruwa ne?
Tun fitar da Alhaji ya ce zai yi ɗazu, cewa ƙarfe 8 na dare za su haɗa a gidan shakatawarsa shi da Najib. To tun wannan fitar har yanzu bai dawo gidan nan ba. Mun buga waya, mun buga waya, a rufe.
Ina shi Najib ɗin yake to?
Shi ma baba fa Najib ɗin wayar shi a kashe ne. Da tutsa zai ke ta kira ya ki shiga.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shi ne ɗin? Hajiya.
Na'am.
Abin da ya fi dacewa mu yi shi ne mu garzaya mu je gidan shakatawar mu ga me ke faruwa. Ke ki jira mu a gida, ko da bayan fitan mu za su dawo sai mu ji abin da ke sai ki mana waya.
Alhaji, ina ganin yana da kyau a sanar da DPO, saboda sanar da shi zai yi amfani, kaga za a yi gaggawa ɗaukan mataki a kai. Sanar da shi.
Dai zan bi ku, ina jin tsoro.
To, za
Corporal. Sir. Search outside. Okay, sir. Sergeant.
Sir.
Dudduba ko ina ciki.
Okay, sir.
Ban ga kowa ba, ba kowa a ciki.
Kin tabbata babu kowa ciki?
Ba kowa.
Ranka dai ba kowa gidan.
Are you sure ba kowa?
Yes, sir.
Corporal.
Yes, sir.
Ka yi searching ko ina?
Babu kowa ranka da sai dai mai gadi a waje.
Kira mana mai gadin.
Jama'a, wai me yake faruwa ne? Ku gaya mun me yake faruwa. Taimaka mun a duba ko ina, a je a sake dubo mutum.
Tsaya Hajiya da Allah, ba abun rudani ba ne.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Baba, ya aka yi a waje ka ce mana Alhaji na ciki?
Eh, yana nan.
To ya kai mun shigo ba mu same shi ba.
Watan ran kai daɗe, Alhaji shi ya aike ni na je in siyo masa tsire. Da na siyo tsiren na zo na ajiye tsiren, ban tarar da shi ba, sai na ajiye na kama hanya na koma bakin aiki na.
Kuma bai fita ya bar gidan ba?
A bai fito ba.
Ah, Sergeant.
Yes, sir.
Duba mun naman nan mu gani ko an ci.
Okay, sir.
An kai ba ci ba. Da zafin shi za ka shigo da shi.
Ah, mai gadi.
Na.
Za mu tafi da kai police station yanzu.
To.
Tunda kai ne mutum na ƙarshe da kake gaya mana cewa kai ka kawo wannan nama. Kaga kai ne kai magana da shi kenan na ƙarshe. So mun je za ka yi mana bayani. Sergeant.
Yes, sir.
A wuce da shi station.
Ranka ya daɗe, wanka ake min mai kamar jirwaye. Ni fa ban san dawan garin ba, wai amarya ta kashi a moɗa. Na rasa ya zan yi kuma.
A ofisa, do Allah do annabi, kar mai tuyan manta da albasa. Akwai yaro da ya biyo Alhaji shi na ji suka za su haɗu a nan, yana ina?
To ai kusan abin da ya samu Alhaji shine ya samu Najib. Saboda na yi ta buga wayarsa, na yi ta buga wayar shi, ban samu ba.
Ah, Alhaji, wannan aikinmu ne. Ka bar mu tafi da shi zuwa station. Za mu ɗauki wasu bayanai daga gare shi. Sergeant.
Yes, sir.
Take him out.
Ha ba ranka ya daɗe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shi ake kira kaddara, wai limamin gari da raban giya.
Me yake shirin faruwa da ku? Me yake faruwa da Alhaji?
Yeah, we are at alert. No complaint.
Hey! Baka ganin ka zo road block ne kana mana waya?
Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, bari zan kira, ina kira.
Come down, my friend.
Ya haƙuri da Allah, wallahi wayar ce mai muhimmanci ce.
To, fito ka buɗe mana budinka. Fito. Bude buɗe. Bude buɗe magani menene a cikin budinka?
Ya haƙuri Allah, ka gane ne. Wayar ce very ba komai a ciki.
Hey! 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 Yes, buddy. Hey! Hey! Arrest him. We under arrest. We under arrest. Move.
Ina jin ka.
Saboda haka nan kai daɗe, ni iya irin waɗannan abubuwa dai da ka ganna a jiki dai kawai dai makaddari ne kawai.
Za ka maita mana abin da ka faɗa yanzu ko jikinka sai ya gaya ma fiye da ya gaya ma?
Zan iya mana. Ranka ya daɗe, wata rana bayan sallar isha a gidan Alhaji na saukan baki. Barka da zuwa, ina biye da kai. Barka da sauka babban giwa. Aljanna mai masoya da yawa. Gajere tarin Allah, gajere kullun Allah, Allah baya gajeren banza. Barka da zuwa. Gajere kullun Allah.
Yawa, idan Allah samu mun tsire a gunna na Lado mai nama.
To. To, mai kullun nan kenan. Ya Alhaji, Alhaji akwai san a ɗebi tsire mai kuli-kuli. Ya hujjaj. Haji Najib, fari mai fara aniya sukari ba kai farin banza ba. Haji Najib, Alhaji Najib ikon Allah. Haji Najib, Haji Najib ikon Allah. To, sauka lafiya. Hirƙa shi. Au, to, ko dai da biyu, karuwa ta taka mata aure ta ce da biyu na taka ta. Kuma yau ina gaishe ka Alhaji, kuma har da sheƙa ni ka watsa ni.
Kamar ni yara koma baya. Ya alhajin Allah. Ya alhajin Allah, salamu alaikum. Ya wuce zaɓo ya iso. Ya alhaji. Ya alhaji. Na dawo alhaji. Ba mamaki ya zagaya. Alhaji da hikima wata ya ɗan zazzage abin da ya ce ya ɗora wannan shimfiɗa. To bari an ajiye a nan. Ba na ajiye masa a nan. Saurare ga ban koma bakin aiki na in jira shi. Ran kai daɗe. Daga wannan rana har ka yau ban ƙara ganin wani ya shiga gidan nan ba. Ban ƙara ganin fitar wani ba, ban kuma ƙara ganin alhaji da idanuna ba. Sai ma'aikata da suka zo suka taho da ni nan aka yi ta gabgata, aka yi tar gurguza ne da kasan an samu aurakin jaki.
Shi wannan Najib ɗin waye shi?
Shi Najib shi ne babban yaron alhaji, kuma kusan kullum suna tare.
Ɗansa ne ko ba ɗansa ba?
A me haɗin kashi da fura, ba ɗansa ba ne, yaransa ne.
Ya yi muku bayani?
A'a ranka ya daɗe, har yanzu ba mu samu wani cikakken bayani da muka gamsu da shi ba a bakin shi.
Najib, kada ka mai da mu ƙanƙananan yara ko ka mai da mu ɗansu sakarkaru. Kai aka samu da gawar Alhaji Siraju a cikin bundin motarka. Kana so ka gaya min cewa gawar ita ta sanya kanta da kanta cikin boot ɗinka? Ko ya kai gawar ta shiga cikin boot ɗin motarka?
Ta kake tunanin zan kashe Alhaji Siraju, mutumin da shi ya rufa min asiri da ni da dangina gaba ɗaya?
Shut up! Don't be stupid. Za a gaya mana gaskiya ko sai na sake mai da kai lilo.
Allah bai, na faɗi iyakacin gaskiyan abin da na sani kenan. Wallahi kamar yadda aka ga gawan Alhaji Siraju a lokacin da aka tsare, haka ne ma na ga gawan wallahi a lokacin.
Ranka ya daɗe, ina ganin ka ƙyale shi tare da mu. Wallahi taurin kai yake da shi. Ka bar mu mu sake lallasa shi don ya faɗa mana gaskiya, ranka ya daɗe.
Najib, so kana so ka warshe mu ko? To ka gaya min gaskiya tsakaninka da Allah. Me ya faru tsakanin kai da Alhaji a wannan daren?
Ranka dai, abin da ya faru, na kasance ɗaya daga cikin ma'aikata a kamfanin shi Alhaji Siraju. Baya ga haka, soyayya mai ƙarfi ta ƙullu tsakanina da ita 'yar Alhaji Siraju wacce ya haifa, wanda har an soma maganar aure tsakanina da ita. Dalilin haka Alhaji Siraju ya yi min alƙawarin wasu kuɗaɗe masu yawa. Muka yi alƙawari da shi a daren zan zo in karɓa a nan gidan shi na masaukin baƙi. To ranar na taso daga gida na taho na zo na shi.
Bakin duhu ne mai sa zubar da ƙwalla, ruwan hawaye na gashi ya kwarare a bakin duhu.
Bakin duhu ne mai sa zubar da kwalla. Kage ne an yi, an ɗaura wa mai suna bakin duhu.
Tun daga nan ban zame ko ina ba, shine sai na wuce gida kai tsaye. Na je na iske mahaifiyata da ƙannena suna jira su ga abin arzikin da na dawo musu da shi. Sai na gaya mahaifiyata cewa ban samu ganin Alhaji ba, amma ya mun text cewa in dawo washe gari da safe in same shi a gida. Mahaifiyata ta yi min addu'an Allah ya sa hakan shi ne mafi alkhairi. Daga nan na wuce na tafi na je na kwanta, na kuma saka wayata a caji saboda safiya.
To lokacin da ka sa wayarka a caji, wayar tana kashe ne ko kuma a'a tana kunne?
Tun daga gidan Alhaji da wayar ta ɗauke, hakan ta zo na sa ta a caji, kaga a kashe take kenan.
A Najib, lokacin da ka je gidan Alhaji, babu wanda ka gani?
Babu wanda na gani. A'a, na ga mai gadi, amma ni da shi ba mu yi wata magana ba saboda lokacin na ta ƙoƙarin yadda za a yi waya kuma wayar ta ɗauke. Kaga ko magana ba mushi ba dai, shi kaɗai na gani.
A IPO.
Sa.
Ku yi ƙoƙari ku gama tattara bayananku. Abin da kuka samu ku turo mun. Saboda zan tura zuwa Homicide Department.
Yes, sir. Yes, sir.
Bakin duhu ne mai sa zubar da ƙwalla.
Kai, saurare ni. Kai, nan ba gurin kuka ba ne. Ka saurare ni na ce. Kana jina?
Bakin duhu ne mai sa zubar da ƙwalla.
Wallahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ji kan Alhaji Siraju. Allah ya gafarta Alhaji Siraju. Ta jama'a.
Babban abin da yake ci min tuwo a ƙwarya shi ne yadda aka samu Najib duk a cikin wannan al'amari.
Ta
Mutumin duniya ke.
Gaskiya. Dama an ce mutum tara yake bai cika goma. Amma ni kaina na yi mamaki samun Najib dungu-dungu cikin wannan al'amari.
Amma Najib, ka cuce ni, ka kassara rayuwata. Ya Allah, ina roƙon ka kai gaggawa ɗauka mun fansa kan abin da ya mun.
Saboda haka ne Hajiya ya sanya na ɗauki lauya ƙwararre wanda zai bi mana haƙƙin, wanda ba zai yarda da wata munamuna da za a yi.
Haba, haba Najib, laifin me na maka a rayuwa? Najib, me na maka ka saka min da wannan abu?
Bakin duhu.
Bakin duhu. Bakin duhu.
Ho ho. Zuwaira. Kin ga wannan lamari? Kin ga wannan lamari da muka shiga? Muna roƙon Ubangiji Allah ya yafa wannan abu ruwan sanyi, mu samu sauƙi a cikin wannan harkar.
Abu.
Mu samu kuɓuta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wato babban matsalar ma ita ce da aka kama shi da gawan ubangidansa a cikin mota. Aka kuma nemi wayarsa a kashe. Ba a same shi ba haƙƙinsa da suka kama shi. Wannan ni kaina nan ina tunanin yadda za a dafa wannan lamari. Shine abin tashin hankalin.
Gashi kuma mu ga Allah muka dogara.
Sai kuma kai da kake wa mahaifin waɗannan marayun. Yanzu menene mafita?
To, ni abin da ke gani abu guda ɗaya ya rage mana. Sai dai mu je a yi ƙoƙarin yadda za a yi a samu lauya. Lauyan ma ba ƙaramin lauya ba, babban lauya wanda ya san aikin shi. Shi ne kaɗai muke ganin Allah Ubangiji sai ya taimake mu, ko Allah Ubangiji zai kwatar mana da yaron nan.
Umma, kun ga ko addu'a uwa akan ƴaƴayenta ba ta da hijabi ga Allah subhanahu wata'ala. Mu dukufa akan addu'a mu kanmu za mu taimaka.
Haka ne. Amma abin da yake taɓa min zuciya, maganar lauyan nan da Allah muka dogara, sai kuma shi mai tallafa mana kuma ga shi yana hannu yanzu yaya za a yi kenan?
Umma, me zai hana a tuntuɓi mijin Safara'u ta wajen Gwaggo Marka? Daga mijinta ma loya ne.
To ta yaya?
Haka za a yi kuwa. Ko da ba a nan garin yake ba, da inda duk yake lauya duka lauya ne. In kuna da waya a buga wa ita Safara'u, mu yi magana da ita, a gaishe ta, a sanar da ita abin da ake ciki da ɗan wata halin da ya shiga.
Ni ina da lambar ta, ina ganin a kira ta.
Buga mata waya. Zuwaira, abin da ya saba na sai kin dinga koke-koken nan, kuka ba zai yi ba, wallahi bai magani.
To maraya ne na sani kuma har ga Allah ba zai yi ba.
To.
To
Amu amu, yanzu na daina, ana zuwa ko ina ba daman tafiya, dan neman kuɗin nawa babu.
Yau to kuma ka zauna a gwanda ka dinga zuwa.
In rinka zuwa ina?
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Safara'u.
Na'am.
Akwai wata matsala ce babba da ta taso. Ga kawu zai miki magana.
To.
Ba ni ita. Salamu alaikum.
Kawu lafiya?
Eh, ba kalau ba kuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dan uwan naki.
Eh.
Najib. Shi ne ya shiga cikin wani tashin hankali.
Subhanallahi.
Dukkan mu a cikin tashin hankali muke. A motarsa ne aka samu gawon ubangidansa.
Gawa kuma kawu, garin yaya?
Duk ba haka ba ne. Da aka samu gawan aka kama shi aka ce shi ya kashe shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To muke ƙoƙarin yadda za a yi ya fita. Mai gidan kina nan tukun?
Eh, yana nan.
To yana kusa?
Yana nan.
To ba shi waya.
Bari na bashi waya.
Ai ba kuɗi ne. Sake buga mata.
Yes.
Salamu alaikum.
Ah, barista. You're welcome, sir.
Barista, na gaji.
Lafiya lau, sir.
Zauna.
Lafiya lau, sir.
Alhamdulillah.
Kawu.
Bismillah.
Yawa, sannu. Sannu.
Wa alaikum salam. Barista, ya aiki?
Lafiya lau, sir.
Masha Allah.
Alhamdulillah.
Barka. Na gajiya.
Lafiya lau.
Lafiya Ya hidimomi.
Alhamdulillah. Sannun ku da zuwa.
Allah ya jagora.
Alhamdulillah.
Allah ya jagora.
Amin, amin.
Kawu, wannan shine Barista Faruk, abokin aikina.
To, madalla. Madalla.
Barista, wannan shine kawu kuma Malam Bello sunan shi.
Alhamdulillah.
Wannan mahaifiyarsa ce.
Kawu da umma ne muku barka da zuwa.
To madalla. Masha Allah.
Abin da ya sa na kawo kes ɗin nan, shi Barista Faruk ya ƙware akan irin waɗannan cases ɗin, kuma ƙwararre ne sosai, ya fi ni ƙwarewa akan wannan ɓangaren. Kuma zan iya tuna ya yi irin wannan kes ɗin daban-daban ya kai kusan 40 da wani abu ko 50 ma, amma alhamdulillah duk ya yi nasara, a guda biyar kacal aka kada shi.
Kisan kai har guda 50 duk ya fitar da mutane. Sannan madalla. To Allah ya ƙara karewa, Allah daɗa karewa, madalla.
Kuma abin da ya sa na kawo kes ɗin nan, ni dokar aiki ta hana ni na tsaya mishi saboda ɗan uwana ne.
Barista, wannan ɗan uwan matata ne. Da haka na kawo su ga su.
To alhamdulillah, dama wannan case ɗin ina da masaniya a kansa. Domin mun riga mun yi magana da shi a waya. Babu wani abin damuwa insha Allah.
To madalla madalla, sai a ƙara taimaka mana, a ƙara taimakawa. To sai dai akwai hanzari ba gudu ba. Ko ba haka ba? Abin da nake dubawa, idan wannan abun aka zo aka yi shi, to mu fa da aka gama nan haka an fa fito kenan. Eh, ba wa dan wani abu tare da ba dan abun da dan ihsani babu shi. Wallahi sai dai a yi don Allah kawai.
Kawai kenan, ai babu komai wannan. Ni zan yi wannan abun ne saboda Allah, ba na son ko kwaban ku. Za a yi shi saboda Allah kuma saboda zumunci. Eh, insha Allah. Abin da zai faru kawai shine za mu ci gaba da tuntuɓar juna a waya kawai. Kafin lokacin da kotu za ta yi zaman farko.
To shikenan.
Kuma zan je in ci gaba da bincike akan.
To madalla madalla. To ko da abubuwan waya ni tunda babu a hannuna.
Ba komai.
Eh, za a na ɗauka sai a mun bayani.
da shi za mu yi duk
Allah ya iya mana. Allah ya taimaka.
Zan ci gaba da bincike kafin kotu ta zauna.
To madalla. Allah sa ku gama da duniya lafiya.
Thank you. Thank you very much, sir. All the best.
To madalla, to madalla, madalla. Mu je, mu je, mu je.
Mun gode, Allah ya saka.
Sunana Barista Faruk Abdullah. Ni ne lauyan da 'yan uwanka suka ɗauko domin kare ka a shari'a da ake ta kisan kai da ake zargin kai. Malam Najib, domin mu samu cikakkiyar fahimta akan wannan shari'a, zan so in san kai wane ne da kuma yadda alaƙa ta ƙullu tsakaninka da Alhaji Siraju.
Na kasance ni ne ɗan fari a cikin 'ya'ya guda uku da mahaifinmu ya haifa. Bayan ni akwai ƙannena mata guda biyu, sai kuma mahaifiyarmu. Mahaifinmu ya rasu. Tun daga lokacin da ya rasu muka soma fuskantar matsaloli a cikin rayuwa. Lokacin da ya rasu ya bar mana gado na shago na kayayyakin provision da ake sayarwa. Bai daɗe da rasuwa ba kuma sai ibtila'i ya faɗa wa shagon da gobara, shagon ya ƙone ƙurmus. Ba mu fita da komai ba a cikin shagon. Lokacin kuma ban daɗe da gama karatuna na digiri a fannin tsarin taswira na gine-gine ba, wato architect. Tun daga wannan lokacin shikenan kuma.
Alhaji, wannan ita ce mahaifiyarsa.
Allah sarki. Sanajiya.
Yawa sannu.
Sai kuma kika je.